Wannan baiwar Allah da take magana na ɗaya daga cikin ƙawar wannan matar wadda ta kai mamata kotu ƙara akan abin duniya, ita ma har sai da ta sayar mata da kayan ɗakin.
Eh, ni cin amana da ta mun sakamakon tun daga aure na ta ci sadaki na bata biya ba. Aure na ya zo ba mu da mahaifi a kusa. Yana zuwa nema, yana zuwa yana dawowa, daga ƙarshe sai tafi. Har yanzu shekara 14 ba a san inda yake ba. An neme shi, an neme shi, an rasa. Ɗaura auren ya zo, mama na ba ta da komai, ba ta da mai taimako sai Allah. Aka zo biki bata ba da ba, ba kuma ta ba da komai ba. Al'umman Annabi haka aka tattaimaka, aka sama min gado da katifa, shi kaɗai aka kai min a ɗaki. Na zo haihuwa, mamanmu ta faɗi ta tashi, ta nema abu ɗaya biyu, abu ɗaya biyu, ta tara ta kai mata, sakamakon ita ce babba ga mu, ta kai mata ta riƙa tara ta ajiye, idan Allah ya sauke ni lafiya za a haɗa a kai a fita kunya. Baiwa Allah nan ta cinye. Ta zo aka samu matsala da mijina, na tafi. Ta zo gidan ta mushi wayau. Ta je ta ce mishi ni na ce ta zo da mota ta kwashi kayan a kai min zan saida. Ni na san aure na bai mutu ba. Mun samu matsala ne, sakamakon haka na zo gida ina gaya mama na, ta je ta kwashe gado da katifan ta je ta saida. Ya zo yana neman biko na in koma, ya zo da wannan zancen babu wanda ya san ta yi haka. Ya zo yana neman biko na in koma, ya zo da wannan zancen babu wanda ya san ta yi haka. Sai da ya zo da wannan magana. Shi ai ba sake ba, ta ya za a zo a kwashe kaya? Ni da mahaifiyana muka ce ni ba mu sani ba, na kama kuka. Na ce ya aka yi ta haka? Aka nemo ta a lokacin ta ma bar garin ma ba a san ma inda ta yi ba. Ko iri irin ma kuɗin ba a gani ba. Auren ya zo ya mutu, ya ce baya yi. In ya aure ni to a ina zai kwanta? Bai da gurin kwanciya. Tabarma ma lokacin ma bani da ita. Dama su kaɗai ne na samu. Bani da komai. Auren ya zo ya mutu, ya ce ba zai yi auren ba. Yanzu ma na zo ne wani auren. To ƙaddara kuma shi ma ɗin Allah dai ya jarabce ni da miji bai da aikin yi, bai da sana'a. Wanda na je da shi, shi ma na saida, na ci abinci ba abinci. Ga yunwa ga ƙishin ruwa. A yanzu haka idan za a je inda nake ku ga mazauni na, tabarman ma arziki wadda zan kwanta wallahi tallahi ba ni da ita. Saboda haka muna neman taimako ga al'umman Annabi. Dan Allah dan Annabi, duka duk wanda ya niyya a taimaka mana kamar yadda Allah ya taimake su. Muna buƙatar taimako sosai a rayuwa. Ba mu da mataimaki sai Allah. A taimaka mana dan Allah dan Annabi. A taimaka mana, taimakon nan shi muke nema. Dan Allah.
Ga maman ba ta da.